Jam'iyyun APC da NNPP a Najeriya sun ce suna goyon bayan Kwankwaso, tare da yin fatali da ƙudurin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka gabatar na ƙaƙaba takunkumin hana biza da daskarar da kadarorin tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, haɗe da ƙungiyoyin Miyetti Allah bisa zargin take haƙƙin 'yancin addini a Najeriya. APC ta ce zargi kaɗai ba zai isa a tauye wa mutum 'yancin zirga-zirga ba tare da cikakken bincike ba, yayin da ita kuwa NNPP ta bayyana matakin a matsayin baƙar siyasa da aka shirya kan jagoranta. Ƙudurin mai taken Nigeria Religious Freedom and Accountability Act of 2026 ya buƙaci a ƙaƙaba takunkumi ƙarƙashin dokar Global Magnitsky ga duk wanda ake zargi da hannu a take 'yancin addini. 'Yan majalisar dokokin Amurka da suka haɗa da Chris Smith da Riley Moore ne suka gabatar da ƙudurin, wanda ya ambaci Kwankwaso da ƙungiyoyin Miyetti Allah cikin jerin waɗanda ake son a ladabtar. Daraktan yaɗa labarai na APC a Najeriya, Bala Ibrahim, ya ce Amurka a matsayin ƙasar da ke kare dimokuraɗiyya bai kamata ta ɗauki mataki bisa zargi ba. Ya jaddada cewa dole ne a baiwa dukkanin wanda ake tuhuma damar kare kansa, yana mai cewa hakan na iya tauye 'yancinsa na sauraron shari'a cikin adalci. Jaridar Punch ta rawaito sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP, Ladipo Johnson, ya ce jam'iyyar ta kaɗu matuƙa da haɗa sunan Kwankwaso cikin jerin sunayen, yana mai cewa babu hujjar da ke danganta shi da tsatsauran ra'ayin addini, kawai tugu ne na siyasa. Idan aka amince da wannan ƙuduri dai, zai baiwa sakataren harkokin wajen Amurka damar ayyana wasu ƙungiyoyi a matsayin na ta'addanci, lamarin da zai iya ƙara tsaurara matsin lamba na ƙasa da ƙasa tsakanin Amurka da Najeriya. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.